Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Karɓi kuɗi, ai kuɗi na ne, kana ne, dole in karɓi kuɗi.
Ai da sai ki ce mata ba zan karɓi kuɗin ki ba. Mijina ya ce a tamfan ya miki kyau, saboda haka na fasa siyarwa. Sai da kika zira kuɗi a cikin aljihunki, a cikin jakakki, shine ni wato katanga daidai daɗin tsallakewa, zaki dawo ki ce zaki fighting ɗina back.
Ba wani fighting, ba wani fighting ɗinka.
Kasuwanci nake koya miki, ke sai kishin banza da wofi, maimakon ki nutsu ana ƙoƙarin auna miki kasuwa. Yanzu ba koya miki ne ba?
Oke, kasuwa ce ka je ka dinga te yan mata gurgur gurgur sun fice, ka ɗauki kafa ka bi su, ka tafi karɓar nambar waya, har saurin fita kake kana na ca in tafiya zan yi, ni na san nambar waya ka fita karɓa.
Fita da na yi waje?
Eh.
Ba a shagon na basu ba?
To ai zuwa kai ka jira suka fito ka karɓi nambar waya, shine target ɗinka, shine reason ɗin da yasa ka fara ka riga ni fita. Ni ba na son irin haka, eh. Ka daina min irin haka. In kuma ni in haƙura in zauna ne in ban maka shagon, sai in haƙura in ban maka. Na me zaka je ka dinga taya 'yan mata a gaba na kana ni chocolate kalo waye kala waye kaza?
Gaskiya gaskiya wannan kishin naki, Allah dai ya dube ki, ki daina wannan abu.
Ba zan daina ba.
A gaban ki?
Ba zan daina ba.
Na yi miki ciniki a shago?
Na sa kai min ciniki ne, na sa kai min ciniki.
Kuma daga cewa yarinya chocolate kala? Allah mai iko. To in na ce mata chocolate kalan zane ne zaki yi? Ko ba chocolate kalan ba ce, ƙarya na yi? Daga yabo kuma shikenan sai ka taimaka mutum ya samu kuɗin kasuwa, kuma shikenan na zama abin raini kenan da zaki ina ma magana da ki miƙe ki tafi ki ƙyale ni. Wannan sai ka ce auren zobe? Kuma ina yi miki magana saboda kin raina ni sai ki tafi? Eh?
Amaryar TikTok, ba ruwanta da haƙƙin aure. Amaryar TikTok, ba ruwanta da haƙƙin mijinta. Amaryar TikTok, ba ruwanta da haƙƙin Allah. Amaryar TikTok, komai za ta yi sha don al'umma ne. Ko kwalliya za ta yi sha don al'umma ne. Kuɗin kiyin za ta yi sha don al'umma ne. Ba ta jin tsoron Allah, ba ta jin tsoron mijinta, ba ta jin kunyar dangi, ba ta jin kunyar kanta. Ƙawayenta fitinannu ne, abokan fitinannu ne. Ga kaidi, ga shirri, lamarin halin TikTok. Ga ƙarya 'yan TikTok, ga mata duka 'yan TikTok, hadda samari 'yan TikTok. Amaryar TikTok, ke ce amaryar TikTok. Amarya, amarya, amaryar TikTok, ke ce amaryar TikTok. Amarya, amaryar TikTok. Amaryar TikTok. Amaryar TikTok. Ooh. Amarya, amaryar TikTok. Amaryar TikTok. Amaryar TikTok. Ooh.
Masoyi, za a ɗan tafasa maka, na ga dare ya riga ya yi. Ba komai, ka ce min fa kana jin yunwa, kuma na san baka ma ci abinci ba tun da ka shigo gidan nan.
Zan kuma shi zan kwanta kawai zuwa gobe Allah ya da safe sai in yi breakfast.
Ko indomi ne, su Sadiya sun girki, amma shinkafa da wake ne, kuma na san baka so, kuma kana ce min baka so.
Ki bar shi kawai, ba na sha'awar indomie. Ba damuwa, I can manage zuwa safiya dai in Allah ya yarda ba zan mutu.
Wai me kake ta min attitude, me yake faruwa tunda na shigo kana ta ɓaɓɓata rai? What's going on? Sai abu kake haka.
Attitude ɗin me kike so ne?
Sai ɓata rai kake ba gaira ba dalili.
Ya ba zan ɓata rai ba. Ɗazu na je shagon ki da rana. Na je na tarar da kin ajiye yaron nan a wajen wannan yarinyar shagon naki Hanan. Yaron nan sai kuka yake, ita kanta bata san ya za ta yi da yaron nan ba. Eh, mahaifiyar za ta ta bar shi, ta yaya ita za ta iya kula da shi ta ba shi kulawan da ya dace?
Masoyi, duk wannan rigimar tuna menene? Na bar yaron nan da abinci, sannan ba daɗewa ne ba, ina fita ka shigo, shi yasa ka ga kamar na daɗe.
Ki tafi da shi mana, dole sai kin bar shi a shago.
Cikin kwari na shiga fa, ana wannan ranar zan ɗauki yaron in shiga da shi cikin rana, ai ka tausaya masa kai ma, dan Allah ka bar irin haka.
Za ki tafi da shi cikin kwari ba, amma kin bar shi ta kuka kamar zai mutu. To bari ki ji, ni duk irin waɗannan abubuwan da kike yi wallahi ya ishe ni. Yanzu ƙarfe 9 yanzu. Kin dawo daga kasuwa bayan sallar magariba. Su Sadiya sun ɗaura shinkafa da wake. Kin zo kin ce min kin san ni ba na son shinkafa da wake. Yanzu me zaki dafa min wajen ƙarfe 9 zuwa 10? Me yake son in ci yanzu? In ci in kwanta in je in bacci? Bayan likitoci suna hana mutum ya ci abinci ya kwanta.
I'm sorry.
Sorry for yourself.
Kai. Kana da matsala.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok. Ooh.
Lafiya kalau Alhaji, ya kike? Kwana biyu ke ba a ganin ki gaba ɗaya ba a ji ki.
Yau dai na ce bari in taho miki da mutum.
To zauna mana. Oyoyo.
Zagaya ta can. A'a, ba za ki zauna ba.
Ai gida kika zo, ki zauna mana.
Gidan kaya.
Ko ya za a yi su ne zaɓa ki dirje.
Wallahi ga Hanan fa na kawo miki.
Gaskiya na ji daɗi. Yau dai kin cika alƙawari. Sannun ku Hanan. Kin ga fa ki riga kin zo kin fara.
Kin ga zuwa yayi amfani.
Dama ni kaɗai ce ba daɗi zama.
To ki dai sa su da kyau.
Za ki ga inda nake saka mayafai sai ki jira su a gurin. Yanzu kin ga zan dinga bata 500 kuɗin mota. Eh mana, to ai da ɗan nisa tafiya. Sannan zan dinga bata 30,000 duk wata.
30,000, Umaira?
Zi, menene 30,000?
A'a, 30,000 yayi yawa. Ki dai rage. Kin ga ai yanzu aka fara wannan abun, idan kasuwanci yayi nisa sai ki ƙara mata.
Zai karki da zan dinga bata 30,000. Kin ga dai ita ma dai budurwa ce a dinga ko ɗan sakatun ma ta dinga yi. Menene a ciki? A'a, ƙanwata ce fa.
To To mun gode.
Amma dai zaki zo gida ba iya nan ba.
A'a, sosai ma, ai ke ma kin sani.
Ni kaɗai fa a shagon nan.
Shike.
Ba daɗi.
Anan. Ki mata godiya, ta ce za ta rinƙa baki 30,000 duk wata.
Kai, amma dai na gode sosai, anty. Na gode.
To ni dai Hanan kin ni dai kawai magana ta guda ɗaya ce, ga shi nan a gaban zizan faɗi ta banda kwashe kwashe. Ni ban san ga wannan tarin ƙawaye, ki kaɗai nake buƙata a gurin nan. Kin tabbatar? Shiru ka in ji kowa. Shi ke
Umaira.
Shi ke da godiya nake. To shi ke sha, na gode sosai.
To ki dai kiyaye.
A haba, ai gida ne nan. Ki gaida gida.
Yawwa.
Yawwa, Hanan, mu mai da kayan nan ko? Yanzu kin ga wannan. Wannan ba zai sa shi a
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok. Ooh.
Bismillah. Yawwa. Yawwa. Ya kika gani?
Komai ya daidai.
A yau surprising din yaya za.
Gaskiya kuma zai ji daɗin abincin nan sosai.
Ki bari, ba wanda ba zai ci a ciki ba, yi daɗi dai ko?
Daɗi sosai.
Kin tabbata?
Ni kan ma ku cinye, ku ajiye min, gobe zan ɗumama da safe shi zan
Eh, aiki da ki dama ciki kika kawo duniya.
Ya za a iya cinye wannan dan.
Okay, yanzu dai to ki je ki sabga ki wanke wanke. Ni ma yanzu bari ɗan gyaggyara kafin ya ƙaraso.
Bari na ƙara.
Aha.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok. Ooh.
Yawwa. A'a, masoyi. Ka dawo? Yau, I have a surprise for you. Allah.
What surprise?
Me ka gani a can? Wai baka hango ba?
Na ga an cike guri da flaxes da wasu abubuwa.
Yawwa, girke-girke ne maka kala-kala ta abin da kake so, wai na shinkafa, sinasir, fried rice, yau da abin da na san kana so sai na dafa maka shi kawai ina in faranta maka.
Amma me yasa baki kira ni kin faɗa min ba?
To me yasa aka ce surprise? In na kira ka na gaya maka ai ya tashi a surprise kuma.
To ai kin bani matsala yanzu.
Kamar yaya?
Sai da na biya na ci abinci a restaurant kafin tafi gida wallahi.
Ka ci abinci?
Wallahi azimu yanzu ciki na ɗin nan, masoyiya. Banda cingam, inda cingam zaki ban ci. Wallahi babu abin da zai iya zama a cikin nan yanzu, na ƙoshi nak yadda kika san na yi amai haka nake ji.
Allah.
Wallahi.
Ka je gidan 'yan matanka an baka abinci ka ci.
Kamar ya gidan 'yan mata?
Ba gashi nan ka shigo kana smiling ba, sai murmushi kake, duniya ta maka daɗi. Kuma irin wannan 'yan matan masu aiko maka da birthday gift ta cikin gida, wata aiko maka da abinci ka ci, amma ba wani ka ci abinci a restaurant, ai ba ɗabi'a ka bace cin abinci a waje.
Kamar yaya na je budurwata ta bani abinci? Wannan wani irin magana ne? Jiya jiyan nan na zo gidan nan wajen 10 o'clock baki bani abinci ba. Da na yi requesting kika ce min ki dafa min indomie, kin san bana cin indomie. Kin san ko bana cin abincin wannan yarinyar Sadiya. Haka na haƙura na kwana da yunwa. Ƙarshe na riga hikinkimu na ci biskit na ci waye kaza. Yau kuma na yi wa kaina ƙiyamun laili na tsaya na ci abinci saboda in shigo kada ki je shago ki ce min kin gaji yau ma. Duk satin nan tun da aka buɗe shago na ki gaya min wallahi kika bani abinci a sanda na saba ci. Haka na riga haƙuri da ke. Yanzu kuma na nema wa kaina mafita, na ci abinci yau na dawo ba tare da na san kin dafa abinci ba, shikenan yanzu na yi miki laifi kuma na yi rashin adalci saboda Allah, masoyiya.
Kawai ni ba kai min adalci ba. Saboda shi dama ɗan adam ba a gane masa, in mutum yayi daidai yayi ba daidai ba, komai sai an yi magana. Da ban girki ba ka yi complain, yanzu kuma na yi girki ka zo ka ci maƙoshi kake. To yanzu wanne kake so in yi?
Ai yanzu maganar da nake yi ban sani ba yau kin daura. Inda na sani yanzu, tunda na sani yau gobe ba sai in yi ƙoƙari in kiyaye ba. Da Allah kar ki canza maganar nan. Na ci na ƙoshi, abinci ne ke bar shi zuwa anjima dan na zo na wannan ɗan digesting zan ga in zan iya ƙarawa sai in ƙara in ci. Abinci ai ba zai lalace ba, in kuma wannan sai a sa shi a fridge.
Kawai ni baka kyauta min ba. Kawai ka ji an baka abinci zaka zo kana ni cin wani ka je ka ci abinci.
Kin gane masoyiya? Wallahi wannan duk wannan abin da ke ba damu na yi ba. Saboda ni ma na yi haƙuri miki na kusan sati 2 ina karɓar uzurin in zo in kwana da yunwa, wata rana sai na siyo wani abin zan ci. Na sha zuwa ma in fita in je in nemi abin da zan ci saboda na yi fushi. Saboda haka yau kin yi abinci, na ci abinci a waje, ki haƙuri an samu wannan kuskure. Goben Allah yadda sai in kiyaye, na san yanzu kin dawo daidai kin fara dafa mu abinci akan lokaci, period. Ni zan shiga na kwanta. Kin tsa. Kafin in kwanta idan na ji ciki na is okay zan ci.
Ai da shi an baka ka ci abinci dole ka ce ba ka ci wannan ba.
Ni ba na son mu ta hayaniya haka.
Kai. Wallahi baka isa ba.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok. Ooh.
Kai.
Wallahi yau na gaji sosai, gaɓoɓi na duk ciwo suke yi. Kai, masoyiya, wallahi bayana ciwo yake yi. Kwanakin baya ba kamar na siyo maganin ciwon bayan nan ba. A ina da Allah kika ajiye min ne? Masoyiya, magana nake ta yi. Maganin bacci ciwon bayana nake tambaya, na sa shi a drawer nan ban gan shi ba. Ina taimaki magana kin yi banza da ni. A'a. To me ya faru na ga idon ke ja? Lafiya, me aka yi miki kuma?
Dan Allah ka mun adalci masoyi. In zage in ma girki ka shigo ko kallon abincin ba kai ba, kawai ka wuce ɗaki ka ce mun wai ka ci awara.
To yanzu banda abinki, jiya da na dawo gidan nan kika ce min kin gaji daga yaya shago, baki samu kin dafa abinci wajen 10 na dare. Yau na yi wa kaina hikima na ce bari in ci abinci in dawo, yanzu ma kuma na yi laifi bayan na yi haka saboda in rage miki wahala.
Yanzu dan Allah awara abinci ne? Har yaushe ma ka fara cin awara? Yaushe ma ka fara cin abincin kan hanya? Ka san awa nawa na ɗauka a cikin kicin ina girkin da aka kalle ni ka ji man ba za ka ci ba, kuma ka ɗauka in ji daɗi ka in ji baƙin ciki a raina.
Yanzu masoyiya, ba dai rashin adalci ke ambata ne miki ba. Tashi mu je in ci abincin, in dai shine zai sa miki adalci. Ni ban ga wani abin kuka a cikin wannan lamarin ba, tashi mu je.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok. Ooh.
Yawwa. Ko kai fa, gara ka ci abincin nan.
Tunda kin yi min dole?
To waya ma za in zage in yi abu dan kai ka ce na maka dole. A'a, bismillah.
Bi fa ya isa.
Bi kuma?
A to wayannan manya-manya wannan wainar ta yaya zan iya cinye sama da guda biyun nan ma sai na yi da gaske.
Wai masoyin tambaye ka mana. Wai me ka ci?
A ina?
A restaurant ɗin da ka je. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun a nan wajen Allah ya kama ka.
A kamar yaya?
Tun da nake a Kano ban taɓa ganin restaurant ɗin da ake sayar da awara ba.
Allah.
Eh, ka je gidan budurwa ta baka awara.
A to ai daɗin sa kin ce baki taɓa gani ba, ba wai ba a yi ba.
Ba a yi, babu. Ba a yi, babu. Ka gaya min gaskiya. Kawai dai ka je budurwa ta baka awara ka ci.
Ba ni san haka ba. In kika fiye min maganan budurwa ta bani awara bayan zuwa ne na siya, wallahi zan tafi in bar miki abincin ki, dama a ƙoshe nake. Kar ki ɗauko ni a ɗaki kuma na zo zan ci abinci kuma ki ce za ki ga yan baka.
Ba bakar magana ba ce, kawai ni ba na son neman rigima ne kawai shi yasa zan yi shiru.
Rigima kamar yaya?
Saurayi mai awara, na yi shiru, ga abinci nan ci.
Ni ne saurayin mai awara?
A'a to. Budurwa kai mana. Ni dai na san baka cin awara kan hanya, sai dai in yi maka akai takanas special awara dan kai. Ni dai na san ba zuwa kai ka sai wannan awarar ba.
To ya aka yi? Ina na je?
Wa ya sani?
Kin san ke mai matsalar ki?
A'a.
Da rigimar ki? Baki bani abinci ba jiya. Na fita yau na je na nemi abin da na fi so awara na ci. Instead of ki ƙyale ni, kin san ba wai halina ba ne yin haka. Kina kuma neman lalle yanzu sai ki min sharri wajen budurwa na je ta ban awara.
To ai saboda na san baka cin abincin kan hanya. Wace a ina nake tunanin zaka je ka samu awara ka ci?
Awara siya ne yanzu, ke kin san awara da yake ganin titi da kika rena. Idan kika je kika ci wani auren, in aka ce miki a waje ake sayarwa a bakin titi, ba yadda za ki ba wallahi. Har yanzu su ma masu auren akwai house delivery. Yanzu yaran nan da suke gama sakandare suke jami'a, za ga mace ta yi packaging ɗinsa. In ka aika za a kawo maka shi a take away sosai za ka ci. Haka kuma aka yi min, na zauna na ci abuna, na jefar da wannan take away ne.
Haka dai aka kawo maka. Ba ka cin abincin kan hanya, ban san yaushe ka fara ba. Ba ka cin abincin kan hanya.
Kin san me? Ba zan biye miki ba. Saboda na san kawai ƙoƙari kike yi, abinci dai na ci, ai gashi abincin ki ai na ci. To kuma me abinci?
Amma baka ci kana smiling ba ai, kamar yadda ka je ka ci wancan ka shigo kana ta min smiling.
Na yi smile na? To ma kike so yi, me kike son yi? Ban yi smile ba. Bari mu smile ba.
Saurayin mai aure ke.
Ki daina ce min saurayin mai aure.
Ki daina.
Allah, budurwa kai mai awara. Dole budurwa kai mai awara.
Yanzu ni da mutunci na ki kallon ki ce mun wai na je ina kula mai awara.
A'a, akwai masu awara fa wanda suka iya ɗaukar wanka. 'Yan gayu.
A'a to amma shikenan kuma sai in je in kula yarinya tana sai da auren ta kawai in je in zauna na je zance kuma ta ban auren ki.
Sosai ma.
In ban taimaka mata ba na yi wannan?
Yana iya faruwa ai.
Ko da yake kar kai ta criticizing ma masu sai da auren nan akwai kyawawa.
Na sani, na sani. Kamar dai wacce ta baka taka auren ka ci. Wai ka je restaurant ka ci abinci, kai ko kunya ba ka ji.
To.
Auren ka je ka ci a restaurant?
Bari in tashi in baki guri na fahimci.
Ka fahimci me?
Ne magana kike so. Kuma wannan ya daɗi.
Yawwa saurayin mai awara. Maza.
To ke ma dai bari in sa miki suna. Mijin mai waina. Da wala biyu. A'a. Masoyiya. To ke yanzu yadda kika iya abin nan? A shawarci ai da ba shagon atamfa ya kamata ki buɗe ba.
Na waina ya kamata in buɗe ko? Kamar shagon awarar da ka je ɗazu.
Inda za ki yi delivery na waina. To ina gaya miki da tuni ko a gamman Hausa za a yi taro sa a riga baki kwangila. Mijin mai waina za a riga kira da.
Maimakon mijin mai awara, saurayin mai awara?
Nan zoɓo, ya ni je na ƙarshen pineapple.
Zai yi na banana ma an jima. Wai haka gama ci?
Wallahi sa.
Lalle awara ta yi daɗi. Lalle wannan mai awara ta iya awara.
Sai ba dokar da ya ce kar in ci abinci a wajen baki dafa mu.
A ka ci, ka ci. Normal. Did I say anything? Na ce dai awara ta yi daɗi.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok. Ooh.
Salamu alaikum. Kana nan ashe?
Ina nan wallahi. Bari in ƙara so ko? Ai ina faɗa miki na je office. So da na je office kuma kawai sai mun tunani tunda yadda kika baro yarinyar nan na kwata-kwata bai kwanta da yarinyar ba, shi yasa na dawo nan.
Gaskiya na ji daɗi. Ashe za ka iya barin ofis ɗinka ka dawo nawa.
To me ba san ke wa matata ba? Ai gani na yarinyar idan kika lura da kyau zaki ga tana da irin zubin sokayen nan. To kada a yi mata wayo. Shi yasa nace kawai bari in zo na dan tsaya miki in kula miki da wasu abu kafin ki dawo.
Halan ce so kuwa. To yaran yanzu kai kanka ka ajiye ka nan ai za ta iya saida ka.
Wani ita. Wallahi shi yasa in ce to bari in zo dai in gani, da so ne ma in ce mata ta wuce ta tafi gida. Na ɗaura miki sai da siya da siyarwa. Ai na so in kira ki a waya ma shiru shiru.
Ai ko da ka kira ni Abuja tunda ina hanya.
Au kina hanya?
Ba ga sha mun shigo ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To ai.
Har za ka kore ta shine na shigo na tadda ku kuna hira kuna ta wasa da dariya kai da ita.
A'a to wasa da dariya banda abinki, idan ka ba da amanar dukiya irin wannan a hannun yaro ai jawo shi jiki kake ka nuna mishi soyayya da kulawa, hakan sai ya ɗauke hankalinsa wajen cutar da kai. Ai dai hikiman kasuwa nake koya miki, kin san yanzu kika shigo wannan fagen, saboda haka sai na koya miki wasu abubuwa da yawa.
Shagona ne fa, ai ni zan ja ta a jiki ba kai ba.
A to me ni ma na yi wasan da ita masoyiya.
A'a masoyi, wannan ba aikin ka ba ne, aiki na ne. Yanzu dai na gode amma abin arziki. Ka zo ka tashi ka koma ofis ɗinka, ni ma gida zan tafi.
Gida kuma? To amma ban ji daɗin haka ba.
Baka ji daɗi ba?
Haka kuma za a yi ɗin.
Gida yi.
Gida zan tafi.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure.